Ya kake iya tunanin yadda kake a nan gida da can wajen mu'amala da mutane?
Akwai bambanci. Bambanci shine fahimtar su ta addini daban, freedom, yanci daban, lokacin da kake da shi kake iya basuwa ga addini daban. Yanzu duk wani labaran da ni baka da wasu zan baka za su baya maka can addini secondary ne, shay'un thanawi ne. Ka gane ko? Mutum yana da rayuwa ce don shi mutum Ma zai bar sallah saboda yana da wasu abubuwa, su ne aulawiyat, su ne ahammu.
Shi ne mataki na biyu.
Don haka dole za ka bi system ɗin ne da ka same shi. Yanzu bai in baka misalai da yawa. Yanzu gefen da'awa, yanzu in mun zo taro, baka da incin ka ce wai maza su yi daban, mata su yi daban. Baka da wannan inci.
Su zauna gefe daban ko kowace maza su yi nasu meeting, mata su yi nasu?
Babu. A'a, yanzu misali an zo waje ɗaya, ba meeting ba ma, an zo waje ɗaya za a yi wani program, wa'azi ne za a yi. Ka ce ga wurin maza, ga wurin mata, bai yiwuwa. Sai dai ya zauna kusa da ita, ta zauna kusa da shi. Wannan doka ce ta jami'a, baka iya raba, kuma nika tsammanin ta ƙasa baka iya raba maza da mata. Amma wani dubara muka yi, amma muna raba. Wani dubara muka yi, sai mu zauna duba mu da waɗanda suka fahimci addini da waɗanda ke muna ladabi, sai mu ce da an je, ke da ke da ke ku yi gefe, ku yi wancan gefen ku zauna. Kai kuma da kai da kai ku yi wannan gefe, mu za mu fara zuwa. So a ɗabi'atan idan namiji ya zo ya ga namiji, mafi yawa shi aboki ne zai je ya zauna su yi hira. Idan mace ta zo ta ga mata, za ta zauna inda suke su yi hira.
Kawai sai ta zauna Ta je wajen su.
Sai ya kasance da wannan abin muka yi ta raba maza da mata. Baya hana can a samu wani kusa da wata, a samu wata kusa da wani, amma dai hall ɗin bai cakuɗewa. Wannan in za mu mun kira mai wa'azi kenan da mai yanzu in baka labarin masu wa'azin su ba da ake gayyatowa, za ka sha dariya. Wata mai wa'azi da aka gayyato. To, kina baka labari ran nan muna nan zamani lafiya, ina jin daɗin yadda nake walwale matsaloli. Duk wanda ya faɗa da wani za a kira Sheikh Jabir. Da har ya kai university da kanta, idan wani ya ce yana da uzuri na ba zai rubuta jarabawa ba ko wani abu, sai ya kawo takarda daga Sheikh Jabir. University ta yarda da ni akan na kai matsayi a addini da in ce wannan na da uzurin da ya hana shi ya jarabawa ko wani abu, ana yarda.
Za ta yadda.
Sai a zo, sai a rubuta takarda, sai a aika a ce an yadda, an karba. Kaga wannan? Babe, ina nan, muna nan ana ta zama haka, ina shugabanci yana kyau, abubuwa suna tafiya, abubuwa suna tafiya, sai university ta kira ni. Da university ta kira ni ta ce min tana so ta hito da wani system a mai da masallaci, mu muke da masallacin da ya fi kowanne masallaci girma a universities in Ingila. Sai zancin mutanen gari suna zuwa, kuma Allah ya samu son huɗu bata. Akwai wani mutumin gari ke cewa ko da yaushe muna gana sai mu ci Allah ya sa Jabir ko Hisham za su ba da sallah. To Hisham wani yaro ne dan Pakistan, yana da ƙoƙari shi ma ƙwarai da gaske, Dubai yake zamne. Ta sai university ta kira ni a matsayin shugaban musulmi, a matsayin cewa tana son abubuwa guda biyu da gare ni. Na farko, tana son a sa swap a gefen a ƙofar masallaci. Abubuwan university gaba ɗaya baka shiga sai in kana da ID card. Shi ya sauƙin Turai. Yanzu ba yiwa ɓarawo ya shigo, kowa da ID card ɗita. In ka zo zaka danna ID card ɗinka sai ta buɗe, sai ka shiga.
Shiga.
Ce suna son su mai da masallaci haka. Sai kasance kwazo ya danna ID card ne ya tafa. Irin haka ya fi security. Duk wanda ya shigo, wanda ya kamata ya shigo ne. Sai na ce ba mu yadda ba.
A to Wace matsala ce suka hango suka ce haka ko?
Gudun kare a samu matsala. Ne idan aka ce masallaci buɗe yake, kowa na iya shigowa, ɗan waje gari yana iya shigowa, za a samu ɓarawo ya shigo, za a samu wanda ba musulmi, kowa zai iya shigowa. Saboda sai a sa, sai ya kasance duk wanda ya shigo na da alaƙa da university ɗin.
To me yasa baka gamsu da wannan tsarin?
Sai wanda yasa ban gamsu ba da mutanen da ba na university ba da ke shigowa masallaci suna sallah suna da yawa, duk za a dakatar da su. Akwai mutanen gari.
Sai zama to za a rage cikan masallacin kenan.
Sai kasance ba ma ya rage cikan ba, an rage samun fa'ida, sannan mu mun rage relevance, mun rage tasirin da muke da shi ga mutane, tunda har mutanen gari suke shigowa. Sai na ce bai yadda da wannan ba. Na ɗaya kenan. Suka ce to request ɗinsu na biyu, suna so ba su so a koma gayyato wani daga waje ya ba da sallah. A dinga samun masu sallah cikin. Na ce a wannan zai yi ƙoƙari. Na zamna ina deputy registrar na university, muka yi zama da shi. Sai na yi training ɗin mutane da ke ba da sallah. Sai kasance mutum biyu ke ba da sallar Juma'a.
Ya salam.
Ɗaya ya iya huɗu ba, bai iya Fatiha ba. Ɗaya kuma ya iya Fatiha ba, bai iya tsaga mutane ya yi magana.
Kana da mai huɗu ba da mai ba da sallah.
Ina da mai huɗu ba. In ya gama huɗu ba, ya gama, ya taso, "Qumu ila salatikum." Do ba da Larabci yake ba. Okay. Jazakumullahu khairan, let's pray. Za a tashi, sai ya yi baya saboda bai iya Fatiha ba, sai wanda ya iya Fatiha sai ya shiga shi ko ya ba da raka'a.
Amma dokta, ina wanda suke zuwa daga sauran ƙasashen Laraba a nan jami'an su ina Ba ku abin nan da saboda su masu abin nan.
Na sani. Na sani. Mun yi da su. Su Suna iya ba da sallah, amma ba su iya huɗuba. Huɗuba da Turanci ake yi. An da ni huɗuba ta farko, sai da ni samu ƙalubale da raddi. Na yi huɗuba rabi da Hausa, rabi da Turanci, rabi da Larabci. Suka tashi suka ce, don me za a yi musu Larabci, ba su da Larabci? Huɗuba mu gaba ɗaya da Turanci muke yi. To Larabawa ba su da malaka ta iya magana da Turanci gaban jama'a. Don haka wata ra'ayi su nake sa su ba da sallah. Sannan kuma ba su dage, ba su da dogewa.
Su koyi.
Zai iya cewa wallahi wallahi ya akhi mashghul, wallahi kaza kaza, ita baka uzura. To amma dai su nake sa watan su ba da sallah, suna iya ba da sallah. Su kuma wa'annan liberal suna iya magana da Turanci gaban jama'a. Sai in ce ka ɗauko hadisi guda ka yi, ka ɗauko hadisi guda ka yi. Wata ran nasa wani Abdul Quddus na sa shi yayi huɗuba. Da yayi huɗuba, cikin huɗuba ta sai ya karanta wani hadisi. Duk suna huɗuba, ina zamne ina saurari. Duk wanda an gama sallah a zo a same ni, inda aka yi kuskure sai in gyara mutu. Sai ya karanta wani hadisi, inna Allaha hayyun sittirun. Bayan ya gama da Larabci ya gama shi, dama Abdul Quddus asali ne ɗan ƙasashen Larabawa ne, amma na haka haifai. Don haka in ka rubuta mai Larabci zai iya karantawa normal, fine. Bayan an gama sai wani ya samai, sai ce mai a ya karanta wani hadisi, ya ce sunan Allah as-sittiru, ba haka ba ne, as-sattaru ne, ba as-sittiru ba. Sai ce to wallahi ban sani ba, amma mu je Ko ne inda Sheikh kuma ya tsaya nan ya ce Sheikh, ya ce Sheikh Jabir ba, mu je inda Sheikh ai tambaya.
wajen Sheikh.
Haka da liman da mai tambaya ce ai kuskure su aka yi, ka zo inda nake.
Nan saɓani aka saɓani da mai huɗuba da mai sallah.
Sai na ce a'a, sittiru ne, akwai sunan Allah a sittiru. Sai ce ayu Sheikh Jabir, ko kai ne Sheikh Jabir? Ya ce Allah ai, sai ji daɗi, ya ce ai ina jin labarin ka daga Manchester nake, amma ina jin labarin Sheikh Jabir, ina kaza da kaza. So duk wannan ya nuna maka irin yadda muka yi ta gwagwarmaya da mutane.